Bismillahirrahmanirrahim. Buɗi kashi na 7. Dariya suka yi suka tafa. Buɗi kam ta bisa da ido, o ‘yan uwan juna, wato wariya ma za su fara nuna min yanzu. Suna taɗi ban da ni. Sai ɗin ya kalle ta ya ga ta ɓata fuska ya ce, "Beauty, yau kin yi kyau." Juyar da fuska ɗinta ta yi alamun kuma fushi. "Oh my God." Ya je kusa da ita ya kama kunne. "I'm so sorry. Ban san wane laifi ne ba kuma." Ta ce, "Me ka ce ma Bintu?" Dariya ya ce mata nai yau Jidda Beauty ta yi masifar kyau. Dariya ta ce, "Ba wani nan me ɗimban." Ta ɗibi ruwan swimming pool ɗin tana watsa mashi a fuska. "Ouch, zan rama ne ai." Ai kuwa ta ɗiba da gudunta zuwa cikin gida. Sai ya fashi da dariya. Twins ne suka taso, "Uncle Sayid, please ka kai mu Bambinos." Ya ce, "Me za ku yi a can?" Har suna haɗa baki wajen cewa wasa. Dariya ya yi, "Oh twins, iyayen wasa. Yaya Sayid, ina so ne na je gida fa yau saboda kaga Ummu ita kaɗai mun mata kewa da yawa." "Haka ne kam, amma kuma ke san Beauty ba za ta yarda ki tafi ki bar ta ba." "Eh to yayi Sayid, ya zan yi? Ai dole ne kam ta yi haƙuri." "To shikenan, ki je ki shirya sai mu tafi ko sai mu tafi." "No yaya Sayid, ka san idan na ce zan ɗau kayana ba za ta bari ba, mu tafi kawai." Bintu ta ce ta faɗa wa mami za ta tafi. "Gaskiya kam kun yi wa Ummu kewa." Abin arziki ta haɗa mata, ta rako ta har wajen motar. Ta ce, "Ina Buɗi ɗin?" "Mami, tana ciki, na san kuma idan ta ga zan tafi ba za ta bari ba." Mami ta dariya, gaskiya kam. Sayid ya mata sallama ta ce, "A ina dai kai kam za ka zo mana a hirar dare?" Ya yi murmushi, "Eh mami, idan na samu dama zan zo." Sallama suka yi tada motar suka fice. Bayan sallar magariba ne Buɗi ta sauko domin yin dinner. Su Ayan da Ayana ne kawai a falon. Ta ce, "Twins, ina Bintu?" Ayana sarkin surutu ce, ta ce sun tafi da yaya Sayid. Nan da nan Buɗi ta haɗa ranta. Ta ce, "Wato Bintu tafiya ta yi, shikenan daga yau na yi fushi da yaya Sayid ɗin." Ɗakin Inna Kulu ta shiga ta fasa cin kuma abincin ma. Yau ne karo na farko da Buɗi ta fara shiga ɗakinta. Zaune take a kan sallah tana kuma ta jan casbaha. "O inna, addu'a kike mana? To ai dole dai na ganki ban kuma dole ne na ganki ban aurar da ke ba. Dole ne kuma na zauna a sallaya." Dariya magana ya ba wa Buɗi. Kiran wayarta aka yi kuma Ummu ce. Ta ɗauka, "He will hi Ummi, sorry my beauty, kawai sai kuma na ga Bintu da Sayid sun dawo. Umma, ai laifin ya Sayid ne, amma na yi fushi da su su duka. Kai gaskiya ba su kyauta ba." Ummu ta ringa lallashinta kamar wata baby. Inna Kulu dai sai kallonta kawai take yi. Sai da ta gama wayar ta ce, "Oh ke kuwa aikin girma, har yanzu shagwaɓa kike yi? To ai lokaci na ne, naki kuma ya wuce." "Oh eh, ƙwarai kuwa yarinya. Na ji abban naku ma na cewa za ki ƙauye ne ko?" "Eh, haka dai ya ce." "To ai kuwa gara maza gara maza ko za a samu wani a can. Gara maza maza ko za a samu wani a can." Buɗi ta ce, "Kalle fa." Ta fice ta bar wai lalle fa. Ta wuce ta bar Inna Kulu ɗin. Su Buɗi da twins kullum tare suke zuwa makaranta, abin burgewa. Ranar da suka gama exam washe gari kam su Buɗi suka kama hanyar ƙauye. Sosai Buɗi ta gaji ta kuma don bata saba tafiya mai nisa ba. Ko da suka isa kowa ya yi farin cikin ganin su. Jama'a garin Gelle kam duk sai farin ciki suke yi. Har sun gama ma duk ziyarar su. Buɗi ta ga dangi sosai abin sha'awa. Har za su tafi ne sai ga wata kayan jikinta duk a yage kamar mahaukaciya sai surutai take. Buɗi da ta ganta sai da ta razana. Matar ta matso kusa da ita da tana cewa, "Ita ce, eh ita ce wallahi," sai dariya. Take kuma tana nuna Buɗi ɗin tana soshe-soshen jikinta. Cikin sauri Buɗi ta buɗe mota ta shiga. Twins tuni suka saka kuka don ganin wannan matar. Mutanen wajen kam suka fara korarta. Alhaji Abubakar ya ciro kuɗi ya miƙa mata, cikin sauri ta wabce. Wani a gefe kuma ya ce, "Alhaji, wannan fa Furera ce." "Ya salam, Furera ƙwarai kuwa. Ka san mijin da ta aura kamar boka yake, to kuma kullum cikin dukanta yake yi saboda bata haihuwa. Mahaifiyarta ta je har gidan ta yi mai rashin mutunci. Da ta dawo gida sai ta kama rashin lafiya. Ba a jima ba kam ta rasu. Shine ita kuma Furera ɗin ta ce ai mijinta ne ya kashe mata mahaifiya, ta yanda ta kashe shi a shi ma. To tun daga ranar ta haukace. A can daji take kwana, da safe ta shigo gari ta addabe mu. Kowa koranta yake yi.
Aminatu ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, "Alhaji, ba a biyowa halin mutum, don Allah idan da hali ka taimake ta." Shikenan to Hajiya, duk yanda ma kika ce ɗin zan sa a zo a ɗauke ta a yi mata magani. Cikin alhini suka bar garin Gelle ɗin suka yi kuma Taraba wajen Malam Haruna. Shi ma ya yi matuƙar farin cikin ganin Abubakar tare da iyalinsa, kuma ya ji daɗin samun Buɗi ɗin da aka yi. A nan suka kwana, sai washe gari kuma suka kama hanyar gida, wato Kano. Sai kiran wayan Buɗi yake amma ba ta picking. Ya zo gidan kuma ba sa nan. Ko da ya koma ma ya tambayi Ummu, dariya ta, "To Beauty na fushi da kai. Dan tun da dai ka je ka ɗauko Bintu, mun yi waya suna kuma hanya sun je Jalingo." Hankalinsa ya ɗan kwanta. Zaune take a garden ita kaɗai, su twins kuma sun tafi Islamiyya. Yau ji take ranar matuƙar kewar Ummu take, ga ɗakin Yaya Sayid mai matuƙar ƙamshi. Ji take yau kwana sai gidan Ummu don ba za ta iya ba. Bayan ta hango ƙaraso, okay, bayan ta hango ne ce, "Wow." Ƙarasowa ya ce, "Zan iya zama a gefen ki?" Juyowa ce tana kallon shi, shi ba fari ba ne tas kuma shi ba za a kira shi cikin baƙaƙe ba. Ba laifi, yana da kyau kam, kuma dai alama dai akwai naira a tare da shi. Ɗauke idanuwan ta ce daga kallon shi, ya maimaita, "Can I sit?" Bata jira ƙarasawarsa ba ta yi saurin cewa, "Zauna mana." Zama ya ce, "Beautiful." Ta yi saurin kuma juyowa tana kallon shi. Ya yi murmushi ce, "Wajen nake nufi, ya burge ni." Oho! Shiru na mintoci suka yi. Duk Buɗi ɗin ta takura, gashi kuma ba ta jin daɗin zaman ciki, shi ya sanya ma ta fito. Siririn tsaki ta yi ta tashi. Ya yi saurin kuma cewa, "Beauty, ji mana." Bata juyo ba ta wuce abinta. Ko da ta shiga falon, mami ma tana zaune. "A'a Buɗi am, yanzu Ahmad yake tambayar ki. Nace kina garden, ya ganki kuwa?" "Mami, waye kuma Ahmad? Ni ban ga kowa ba ma." "Yayi daidai mami, tare ma muke fa, amma kuma wai kin ji wai bata ma ganni ba." Juyowa Buɗi ta yi suka kuma haɗa ido da Ahmad ɗin, ya kashe mata ido ɗaya. Mami ta ce, "Zo nan Buɗi am. Wannan ɗin shine ɗan gidan mai gidan mahaifinki, ɗan uwan Malam Haruna ne da ke Jalingo. Lokacin da mahaifinki ya zo Kano gidansu ya sauka." Murmushi Buɗi ɗin ta yi wanda kuma ya bayyanar da kyanta. Murmushi Ahmad ya mayar mata. "To mami, ni zan wuce fa." "To Ahmad, ka gaida mutanen gidan." "Buɗi, ki raka ni mana, ko dai ba kya farin ciki da gani na ne?" Mami ce ta kalle ta, ta kuma yi saurin miƙewa domin tara ta raka shi. Suna tafe yana mata zancen gaskiya Ahmad akwai surutu. Twins ne suka shigo lokacin, direba kuma ya ɗauko su daga Islamiyya. Ayan ya miƙo wa Ahmad hannu ya ce, "Uncle Ahmad, 2 days." Ita kuwa Ayyana haɗa ranta ma ta yi, "A'a my wife, yau kuma laifin me na yi? Karka kula ni." Ta shiga gida da gudunta. "Oh Buɗi, kin gani ko? My wife kishi take, wai na san saboda ta ga mu tare ne. Lalle fa." Sallama dai suka yi ta shiga ciki. Abin mamaki kam ta samu Ayana sai kuka take yi. Mami kuma sai dariya take. Buɗi ta ƙara so Ayana ta harare ta. Mami ta ce wai to. Mami ta ce, "To yau kuma Aunty Beauty ta yi laifi." Ta ce, "Mami, wai me ya same ta ne?" Cikin dariya mami ɗin ta ce, "Wai kin kula mata saurayinta. La lalle yarinya shirman banza kawai." Da dare Buɗi tana kwance ta hau online, ya Sayid ne kuma ya mata magana, hira suke yi tana ta mishi mita. Sai haƙuri yake bata. Kiranta aka yi a waya ɗin new number ne, ko da ta ɗaga muryar Ahmad ta ji. "Beauty, baki bacci ba?" "Eh, ban yi ba." Surutu yake te mata duk yanda ta so kaucewa zancen, sai da kuma ta sake sai da ta saki suka sha taɗi har ta fara ma hamma. Sallama ta yi masa ta yi bacci, bata kuma bi ta kan wayar ba, bare kuma ta ga ya Sayid ɗin ya ƙare. A kwana a tashi shaƙuwa sai ƙara shiga tsakankanin Ahmad da Buɗi. Yaya Sayid kuma sai a hankali ana lallaɓawa ne dai. Zaune take a harabar gidan, motar kuma Ahmad ne ya shigo. Murmushi ta yi, "Oh Ahmad, yanzu kullum sai ka zo gidan nan." Ƙarasowa ya, "Jidda Beauty, kina hutawar ki ne?" Wani hutawa ne kuma?" Zama ya yi gefenta ya kuma yi shiru. Ta ce, "Lafiya dai Ahmad?" Kallonta ya ce, "Buɗi, za ki aure ni?" Dariya ta, abin ya ma bata dariya. "Me yasa ya kika yi dariya?" To ai dole ne na yi dariya, aure fa ka ce." "Of course aure Buɗi." Ta ce, "Ni fa karatu nake yi.
Kuma yanzu ma nema zan gama secondary. To menene kuma Buɗi? Kai dai ka bar wannan mazancen kawai. Wani zancen kuma ta kawo ta shashantar da magana Ahmad ɗin, shi kuma sai kallon ta yake. Da dare tana chatting da Ahmad, magana aure yake mata. Ta ce, "Please Ahmad, ka bar zancen nan. I'm still a child. Ban kai aure ba fa." Dariya, "Please ke dai ki daina wasa." Ya yi mata magana ne masu daɗi, yana kuma sa mata son aure a ranta. Shikenan to, ka tambayi Abba na idan ya yarda. Wani tsalle Zubairu ya ce, "Yes, na same ta. Allah ya mallaka min ke Buɗi." Tuni Ahmad cikin zumuɗi ya sanar da mahaifinsa, sun yi matuƙar murna. Ba babarta lokaci suka kuma ba ɓata lokaci suka samu Alhaji Abubakar ɗin da magana, shi ma ya yi murna, ya ce Allah ya haɗa kansu. To Hajiya, kin ji labarin Ahmad yana son Buɗi, zai aure ta. Ahmad kuma? Eh, da akwai matsala ne? Babu komai, kawai na dai wani tunani ne. Allah ya tabbatar mamu da alkhairi. Wai ina yaya Sayid? Sayid na zaune ya ji duk kewar Buɗi ɗin ta kama shi, don ya daɗe ma bai je ba. Shiryawa ya nufi gidan domin ganin ta. Ko da ya isa, hango Buɗi tana buɗewa wani ƙofar mota don ya shiga. Sai fara'a take mashi, wani abu kuma sai ɗin ya ji ya tokare mashi a ƙirjinsa. Me hakan yake nufi? Ko da ya isa ma kasa fitowa ya daga motar har sai da Ahmad ɗin ya ja motar tasa. Buɗi bata kula da yayi Sayid ɗin ba, ta juya ta shige cikin gida abinta. Fitowa ya shiga ciki, a falo ya tarar da twins suna wasa, oyoyo suka yi mashi. Ayyana ta ce, "Yauwa yayi Sayid, wallahi ka jawa Aunty Beauty kunni." Me kuma nayi? Me kuma ta yi? Cikin shagwaba irin ta Buɗi ta ce, "Wai Ahmad take so, kuma ni ya fara ma cewa fa yana so. Amma kuma saboda ban iya girki da kuma kwalliya ba shine ya ce wai ita zai aura. Daga baya kuma sai ya aure ni." Cikin ɓacin rai sai ɗin bai san ma lokacin da ya ce, Wannan ai hauka ne." Buɗi ce ta fito daga kicin ta ce, "Welcome yayin Sayid." Bai wani saki ransa ba ma ya amsa. Mami ce kuma ta fito suka gaisa. Inna Kulu ma ta zo sun gaisa, ta ce, "O yaro mai hankali, ga natsuwa," amma fa cikin ranta. Ba wani jimawa ya ba, kamar yadda ya saba ya tafi, hankalinsa kuma duk ya tashi. Ya kira Faruk ya sanar da shi wani yana kuma shirin masa kafa ƙwace fa. To kai ma me ya sanya baka faɗa mata ba? Gaskiya ka yi wauta. Shiru ya, abin duk ya dame shi. Abu fa ya kankama, Sayid na sake sake da baki har an kawo sadakin Buɗi. Ummu ce ta shigo ɗakin Sayid ɗin. "Lafiya yau ko baka fita ba?" Ya ce, "Ummu, ba komai." "Wani abu yana damun ka? Please Sayid, ka sanar da ni mana. Wa za ka faɗa ma in ba ni ba?" "Ummu, Buɗi aure za ta yi." "What Sayid, aure kuma? Shine bamu da labari? Kar ka damu, na san matsalar ka." Fita ta yi cike da kuma tausayin ɗan nata. Daɗi da kuma sanin yana son Buɗi ɗin ya yi dakon su na tsawon lokaci. Buɗi na zaune da twins a falo suna kallon mami ta fita, ita ma ta zauna. Ta zauna kenan kam suka ji sallama Ummu. Da gudu Buɗi ɗin ta tashi ta rungume ta. "Oyo Ummu na, na yi missing naki." "Ba wani baby na, bayan kin daina ma zuwa wajena." "Sorry Ummu, kin zo yau tare za mu koma." Mami ce ta mata maraba, har ɗaki ta kai ta, amma ta ok an mata kyakkyawan tarba. Ko da ta tashi tafiya, Buɗe ɗin ta ce sam sai ta bi ta. Shi kam Sayid yana kwance a ɗaki, Abu ne ya kira shi a waya cewar yana son ganin shi. Tashi ya nufi falon Abu ɗin. Ya samu yana zaune yana karatun jarida. Dama Abu ba a raba shi, kullum abun karatunsa bai wuce jarida. A ƙasa ya zauna cikin girmamawa. Abu ya ce, "Yauwa Sayid, dama akan maganar aikin ka ne. Mun yi waya da Jaddun, dama kai ne kuma ka takura wai sai ka zo. Don haka ya kamata ka koma." Shiru yayi, Abu ya ce, "Sayid, magana fa nake maka." Ya ce, "Na ji Abu, insha Allah zan koma." "That is good. Sayid, ka shirya fa, idan kuma za ka koma ina so ka koma tare da matarka." Cikin sauri ya ɗago yana kallon Abu ɗin. "Abu, ni fa bani da wadda nake so." Murmushi Abu ya yi, "To na ji, ai saboda baka da niyyar shi ya sanya ni da kaina na je na tambayo maka mata. Na ji a wannan da sati, okay. A wannan da sati 2, okay, nan da sati 2 za a ɗaura auren. Kafin nan bizan kuma ya fito." Jikin Sayid ya gama yin sanyi, ji kuma yake wata zufa na ƙoƙarin karyo masa, tabbas ba zai iya ja da batun Abu ba.
Ya dai Malik, akwai matsala ne? A'a, ba komai Abu. To tashi ka ji, Allah ya maka albarka. Miƙewa ya fita. Abu ya bi shi da kallo, a fili ya furta, Allah ya maka albarka Malik. Allah na gode maka da ka azurta ni da yaro mai biyayya. Ummu ce ta shigo da sallamarta. Abba ya ce, yauwa, dama yanzu zan kira ki. Labarin auren Sayyid ya bata. Ummu tana jin ta jinjina abin. Ta ce kuma sati 2 auren Buɗe mafa nan da 2 weeks ɗin nan. To Ummu, ai bikin magaji ba zai hana na magajiya ba. Duk za a yi ne, Allah dai ya kai mu lokacin. Numfashi ta ja ta ce amin. Sayid bai kula da buɗin da ke falo ba, ya dai wuce abinsa. Cikin tsokana ta ce, yayi Sayid, wato yau ko kallo na ma ba za ka yi ba? Juyowa ya kalle ta, gani yayi ta ƙara masa kyau. Gashi ta saka maroon kalon kaya, kuma ta yi matuƙar sun matuƙar amsarta, ya kuma ga kuma haske ta ƙara. Ƙirjinsa ne ya buga, cikin sauri ya shige ɗakinsa, bai ce da ita komai ba. Turƙa shi. To, sai dai garin jan ajinka za ka rasa abin da kake so. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu na lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na.